Da muka riga muka sani, ɗabi'unmu sun zama wasu irin ɗabi'u marasa kyau. Ga tsarin da Musulunci ya tsara mana, idan muka bi su, to za mu samu kyakkyawan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu'amalar mu tsakaninmu da junanmu za ta yi kyau. Amma waɗannan ɗabi'un sai muka yi watsi da su, muka zubar da su, muka yi nesa da su. Kuma waɗannan ɗabi'un sun yawa a cikin al'umma. Na farko da aka ce mana ayatul munafiq thalatha: iza haddatha kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza utimina khana. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana abubuwa guda uku, waɗanda waɗannan abubuwan guda uku suna cutar da mu a cikin mu'amalanmu, kuma muna cutar da kawunanmu a cikin addininmu. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alamomin munafiki guda uku ne. First, iza haddasa kazaba, idan ya magana a cikin maganan ya ƙarya. Na biyu, iza wa'ada akhlafa, in yi alkawali ya saba. Na uku, iza utimina khana, in an ba su amana yayi ha'inci, yayi yaudara, yayi cuta. To waɗannan abubuwan guda uku ayyuka ne manya-manya na kaba'ira, kuma waɗanda suke shiga cikin haƙƙin bil'adama akan bil'adam. Wannan abubuwan guda uku, ƙarya ta zama wani abin ado, abin ba da labari don a ɓata wani, aima wani sharri. Na biyu, yaudara a cikin alkawali. Babban mutum ya yi alkawali ya saɓa, tsaka-tsakiya su yi alkawali su saɓa, wasu ma daga cikin malamai su yi alkawali su saɓa. Waɗannan guda biyun fitina ne a cikin al'umma. Na uku, cuta da yaudara a cikin dukiya. Yau dukiya ta zama wani abi wanda duk wanda ka aminta da shi a kanta sai ya zalunce ka a mafi yawan al'umma. Musulunci ya yi nesa da tir da Allah wadai da waɗannan ɗabi'u guda uku. A wani ruwaya manzon Allah ya ce wa in sama wa sallah, ko da ya azumi.